Gwamna Dauda Lawal ya haramta duk wani nau'in noman gona a maƙabartu da ke faɗin jihar Zamfara. An naɗa Farfesa Yahaya Zakari kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. An fara tsare-tsaren ginin sabuwar hanyar bypass ta Gusau. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin kyautar karramawa ga ƙwararrun ɗalibai ta zunzurutun kuɗi Naira miliyan 365 na manyan makarantun ƙasar nan. Assalamu alaikum, sunana Nabila Tukur, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya haramta duk wani nau'in noman gona a maƙabartu da ke faɗin jihar. Gwamnan ya ba da wannan umarni ranar Talata yayin ziyararsa maƙabartar Gada Biyu da ke Gusau. Gwamna ya yi gargaɗin cewa gwamnatinsa za ta hukunta duk wanda ya saɓa wannan umarni. Ya sake nanata ƙudurin gwamnatinsa na inganta maƙabartu a faɗin jihar. Gwamna Dauda Lawal ya rantsar da Farfesa Yahaya Zakari a matsayin kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. An gudanar da rantsuwar ne a taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Zamfara ranar Talata. Gwamnan ya kuma mayar da Abdulmalik Gajam zuwa muƙamin kwamishinan ilimi, kimiyya da fasaha. Ya umarce su da su ƙara himma da ƙwarewa da sadaukarwa wajen cika manufofin gwamnatinsa ta ceton al'umma. Ma'aikatar Ayyuka ta Jihar Zamfara ta tura injiniyoyi domin gudanar da bincike kan yadda za a gudanar da aikin sabuwar bypass Gusau. Injiniya Tsalha Mayana ne ya jagoranci duba hanyar daga wadda ake sa ran ta taso daga Kuraje zuwa Kwanar Rawayya ta haɗa da hanyar Mahuta zuwa Sokoto. Ayarin sun duba yanayin ƙasa tare da gano muhimman abubuwa da ake buƙata na fasaha don tsarawa da aiwatarwa, a wani ɓangare na ƙudurin Gwamna Lawal na rage cunkoson ababen hawa a birnin Gusau da haɓaka birnin. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin kyautar karramawa ga ƙwararrun ɗalibai na Naira miliyan 365 a kowace shekara domin baiwa ilimi, bincike da ƙirƙire-ƙirƙire a manyan makarantun Najeriya muhimmanci. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya sanar da hakan ranar Talata a Abuja. Kuɗin kyautar sun haɗa da Naira miliyan 35 ga mafi ƙwazo wajen rubutun digiri na farko, da Naira miliyan 50 ga mafi ƙwazon rubutun digiri na biyu, da Naira miliyan 100 ga mafi ƙwazon rubutun digirin digirgir. Akwai kuma kyaututtuka na musamman ta Naira miliyan 30 duk wanda ya nuna hazaƙa a fannoni shidda na fannin likita da kimiyyar lafiya, injiniya da fasaha, shari'a, fasaha da kimiyyar jami'an noma da ƙirƙire-ƙirƙire. Alausa ya ce an fito da shirin ne domin inganta ilimi na ƙasa da ƙarfafawa da kuma kawo sauye-sauye a ɓangaren bincike don ci gaban ƙasa. Hukumar Inshorar Lafiya ta Jihar Zamfara ZACCIMA ta gudanar da taro da shugabannin ƙananan hukumomi 14 na jihar. Sakatariyar zartarwa ta hukumar, Hajiya Zainab Muhammad Hassan, ta ce taron na da manufar ƙara rijistar al'umma a cikin shirin tare da faɗaɗa inshora domin al'ummar jiha su samu kulawar lafiya mai inganci cikin rahusa. Ta yaba wa shugabannin ƙananan hukumomi bisa goyon bayansu. Da yake jawabi, shugaban ALGON kuma shugaban ƙaramar hukumar Zurmi, Alhaji Ismail Hussaini, ya ba da tabbacin ci gaba da su domin samar da ingantaccen lafiya ga al'ummarsu. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce jam'iyyar NDC da wasu jam'iyyu takwas sun karɓi lambobin shiga don loda bayanan 'yan takararsu na shugaban ƙasa da na majalisar ƙasa na shekara ta 2027. Kwamishinan mai kula da ilimantar da masu zaɓe da yaɗa labarai, Muhammad Haruna, ya sanar da hakan ranar Talata a Abuja. Ya ce sauran jam'iyyun su ne Accord Action Alliance, African Democratic Congress, All Progressives Congress, Labour Party, National Democratic Party, Peoples Redemption Party da Social Democratic Party. Ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya reshen jihar Jigawa ta ƙaddamar da reshen kafafen yaɗa labarai na yanar gizo. Shugaban ƙungiyar, Comrade Ismail Ibrahim Dutse, ya ce reshen ya nuna ƙudurin ƙungiyar na sauya fasahar zamani tare da kiyaye ɗabi'u da ƙwarewar aikin jarida. Ya ce an buɗe wannan reshe bisa ga kundin tsarin mulki na ƙungiyar na shekara ta 2022 da aka gyara, wanda ya amince da masu aikin jarida ta yanar gizo. Ƙasar Mexico ta doke Ecuador da ci 2-0 a gasar cin kofin duniya, inda ta kai zagaye na gaba bayan kawo ƙarshen shekaru 40 ba tare da samun irin wannan nasara ba. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta ce jami'an Amurka suna Doha domin tattaunawa da masu shiga tsakani kan batun Amurka da Iran. Sai dai ta bayyana cewa babu wani taron kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu da aka tsara a kwanaki masu zuwa. Allah ya yi ma Hajiya Hindatu Salihu Labbo Ƙaura rasuwa. Ta rasu jiya da daddare a gidanta da ke Ƙauran Namoda bayan gajeriyar rashin lafiya. Ta bar mijinta Alhaji Salihu Labbo, tsohon daraktan kuɗi na ma'aikatar watsa labarai da al'adu, tare da 'ya'ya 12 da jikoki da dama. Allah ya gafarta mata, ya ji ƙanta da rahama, ya sanya ta cikin aljanna Firdausi da sauran al'umma musulmi. Amin. Nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Nabila Tukur Jangebe nake cewa da ku ma'assalam.